Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labaran. Ya ce mata, kiwa mai ɗina gyaran gashi mai kyau, ina so ta yi kyau sosai. Cikin ɗauki Subi ta ce, haɗa kwalliyar fuska ko ranka ya daɗe? Ma'azam ya ce mata, a'a, wannan idan na shigo za mu zo tare a yi mata. Ta amsa masa, shikenan an gama ranka ya daɗe. Ma'azam ya ce mata, yauwa, na gode. Maryam ta cire ƙarar wayar ta kara a kunnenta. Ma'azam ya ce mata, kina ji na mai? Ta ce, ina jin ka. Ya ce, to faɗa min abin da kika ce za ki faɗa mini. Maryam ta ce masa, gurin nan da mutane labli, ka bari sai dai in na isa gida ko kuma in na je gidan yaya Jamilu. Ma'azam ya ce mata, shi yasa na ƙosa ki koma intanet, kin ga da yanzu sai mu yi chatting ɗinmu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Daga nan sai Maryam ta ce masa, bari yau zan saka Jabiru ya maida min da komai insha Allahu. Suka yi sallama cike da kewar juna. Daga nan ne sai Maryam ta lura da 'yan jin kan da suke zaune a wannan gurin. Ta ga kowa ya sha jinin jikinsa. Maryam ta fuskanci ashe ita ma mai aji ce. A zuciyarta ta ce, ikon Allah. Daidai lokacin da Maryam take cikin diraya, sai Maryam ta zamanto tana kusa da wasu ‘yan mata guda biyu wanda dama tun da ta shigo hankalinta ya fi tafiya wajensu. Saboda firar da suke yi, kitso ake yi masu na ƙarin gashi. Ko da Maryam ta shiga sai ta tarar an gama yi wa guda ɗaya, saura ɗaya ake yi wa. Maryam ta shiga ta same su. Ita dai a zuciyarta tana ta mamakin yadda mace za ta zo ana lafta mata gashi a kanta kamar haka. A zuciyarta ta ci gaba da tambayar kanta, wai su ko nauyi ma ba sa ji, kuma ga su musulmai ne. Tunaninta ya yi saurin katsewa a daidai lokacin da ta ji farar tana cewa, Allah kuwa ƙawata, ba zan koma gidan mijina ba, duk jin mutane kawai nake yi, domin ba su san matsalar da nake ciki ba. Babban damuwar shine babu wanda zai fahimci matsalar da ni nake ciki. Bakar ta amsa mata da cewa, ai mutane ba za su gane ba, mai ɗaki shi kaɗai san inda yake yi masa yoyo. Daga nan aka saka sosan toshe kunne aka toshe wa Maryam kunnenta. A zuciyarta take cewa kash, ta so jin abin da suke tattaunawa. Kuma wace matsala ce ta sa wannan yarinyar take faɗin ba za ta koma gidan mijinta ba? Ko dai matsalar su iri ɗaya ce? Ko da aka saka wa Maryam kanta cikin diraya, ta ci gaba da bin bakinsu da kallo ko za ta fahimci abin da suke tattaunawa. Amma dai ina, bata iya fahimtar komai ba daga wannan salo. Bakinsu kawai take iya gani yana motsawa. Bayan an kammala wa Maryam sai ta dubi ɗayar da nufin ta ja su da fira. Sai ta ci gaba da magana ta ce musu, gaskiya kitson nan naku ya yi kyau. Su kuwa har suna haɗa baki wajen cewa mun gode. Bakara ta ɗora da cewa, ake kina da gashi, gashi dogo, masha Allah. Farar ta ɗora da faɗin cewa, ai in ni nake da gashinta ba zan yi ko kitso ba. Maryam ta ce musu, ai ni ma ba na yin kitso. Ɗayar ta ɗora da cewa, ai in ni ce ke a ko da yaushe, baza shi zan yi a kafaɗata in ci gaba da yin gayuna. Maryam cikin son ta ga sun saki jiki da ita ta ce musu, ai da ke Lovely ya samu da shi kenan. Kullum ba shi da buri sai ya ga yana so na baza gashina a kafaɗa, ni kuma san ba na iyawa, kasancewar gashin damuna yake. Sake haɗa baki suka yi wajen cewa ai gashi abin so ne.
Kaga danjar mata kiraye mu bai ɗaya.
Bayan an gama mata ta ciro kuɗin ta biya, suka yi sallama da su Subi da waɗannan 'yan matan guda biyu. Subi ta ce mata, sai na ji wayarki. Maryam ta ce mata, insha Allahu. A gaban motarta ta tsaya tana tunanin ya kamata ta ji labarin wannan matar. Tana buƙatar jin labarin wannan mata domin ta san menene matsalarta.
Ko dai matsalar tasu iri ɗaya ce? Idan kuwa har matsalar su iri ɗaya ce, to haƙiƙa za ta sha mamaki. Domin ba ta taɓa zaton za ta iya samun wadda take da irin matsalar ta ba. Ta soma kakkaɓe cikin motarta domin ta ƙara ɓata lokaci ko za su fito. Don a daidai lokacin da ta fito ta ga saura kaɗan a gama musu. Kusan kimanin minti 5 sannan suka fito, suka zo suka same ta a jikin motar. "A'a, baki tafi ba?" Maryam ta amsa musu, "Eh, motar ta yi ƙura. Na jima ban hau motar ba, ina tunanin in fara bi ta wajen wanki a wanke motar kafin na je gida." Matan suka sake amsa mata, "Gaskiya kam." Maryam ta ce musu, "Bismillah mana, ku zo in rage muku hanya, ‘yan uwa." Baƙar ta kalle ta tare da faɗin, "A haba, ai sai mu ɓata miki lokaci, kuma kin ga guri daban-daban za mu je." Maryam ta ce musu, "Babu komai." Suka shiga, ɗaya ta shiga gaba, ɗaya ta hau baya, sai da suka hau titi suka soma tafiya, sannan Maryam ta ce musu, "Yanzu ina za mu soma zuwa?" Ɗayar ta ce mata, "Idan mun fita kawai ku sauke ni a Shagalinku, idan na gama abin da nake, in na fito zan sami abin hawa sai na ƙarasa gida." Maryam ta yi matuƙar jin daɗi da faɗar hakan. Kafin ta ƙarasa sai ɗayar ta ce, "Kuɗin hannuna da za su ishe ni da na sai chips, kin sani da mugun kwaɗayi." Cikin sakin jiki Maryam ta ce, "Bari mu je in sai mana, ni ma yunwar nake ji." Sun iso sun zauna kafin masu kula da kwastomomi su zo gurin. Sai Maryam ta yi saurin cewa, "Kada mu rabu da juna ba mu san sunan juna ba." Maryam ta ce masu, "Ni sunana Maryam Kasim Baba." Ɗayar ta ce mata, "Ni sunana Maryam Kabir." Bakar kuma ta ce mata, "Ni sunana Farida Bashir Ancau." Mai kula da kwastomomi ne ya katse su da cewa, "Sannunku," suka yi saurin amsa masa. Ya tambaye su, "Me za a kawo muku?" Maryam ta ce, "Ni sakwara nake so. Ko kuma me kuke so a kawo muku?" Nan kowa ya zaɓi abin da yake so aka kawo musu. Zaliha tana cin abinci ta ce, "Kai, gurin nan suna matuƙar ƙoƙari. Da muna zuwa cin abinci da mijina kafin mu rabu." Maryam a zuciyarta ta ce, "An zo gurin." Ta ɗaga kai ta dubi Farida, sannan ta maida dubanta ya zuwa gurin Zaliha. Cikin sauri da mamaki Maryam ta tambaye ta, "Kun rabu da mijinki ne?" Zaliha ta ce mata, "Kusan shekara guda kenan." Farida ta ƙara da ce mata, "Ai ko ni ba ma tare da mijina." Maryam ta zaro ido tare da faɗin, "Ku kuwa me yayi zafi haka?" Zaliha ta ce mata, "Kuma za ki sha mamaki domin ni ce na buƙaci a sake ni. Kuma ko da Farida ma ta gaya min cewa ita ce ta buƙaci a sake ta." Har sai da Maryam ta kusa ƙwarewa tare da faɗin, "Duk ku ne kuka buƙaci saki da kanku?" Maryam ta ce musu, "Don Allah ba son jin sirrin mutum ba, ku kuwa kan wace hujja kuka buƙaci mazajenku su sake ku?" Zaliha ta ce mata, "Babu kyau ko?" Maryam ta ce mata, "A'a, tana kamawa ne." Ta limshe ido cikin son ƙarfafa musu gwiwa su saki jiki da ita. Maryam ta ce musu, "Wataƙila ku sha mamaki idan na gaya muku cewa ni ma na buƙaci saki kuma an sake ni." Cikin sauri Farida ta ce mata, "Don Allah da gaske kike yi?" Murmushi Maryam ta sake tare da faɗin, "Kun yi mamaki ne?" Zaliha ta ce mata, "Maza a duk abin da suka yi ai babu mamaki." Farida ta ce mata, "Amma ba shi ne wanda ya kira ɗazu ba suka yi magana da Subi mai salon?" Maryam ta yi wata ‘yar dariya tare da faɗin, "Shi ne kuwa." Zaliha ta ce mata, "Amma ke kuwa me ya zafi kuka rabu da mijinki? Menene dalilin rabuwarku? Ga dukkanin alamu kuma kuna matuƙar son junanku." Maryam ta ce, "Abin da kowa yake son ji kenan, dalilin rabuwarmu da mijina. Amma wani abin mamaki har yanzu ban iya faɗa wa kowa ba, hatta iyayena ma ban gaya musu ba." Zaliha ta kurɓi kunun aya sannan ta dubi Maryam ta ce mata, "Wai ke kuwa me yasa kika rabu da mijinki? Gashi kuma ga dukkanin alamu kina cikin daula." Maryam ta ce masu, "Dan ma ba ku san irin soyayyar da muka yi ba da kuma wadda muke yi a yanzu. Kullum cikin ƙara son juna muke, kuma sannan ba ku san irin hidimar da yake yi da ni ba da kuma iyayena. Kai da duk ma wanda ya rabu da ni ko da ƙawa ce." Farida ta ce mata, "Amma kuma ke duk da wannan shine kika buƙaci saki?" Zulaiha ta ce mata, "Kai, amma ke kuwa menene ya ja miki kika buƙaci rabuwa da irin wannan masoyin miji?"
Maryam ta yi wani murmushi tare da kai lomar sakwara bakinta, inda ta ce masu, "Kuma fa kar ku damu da son jin dalilin rabuwa da mijina. Na yi wa kaina alkawarin faɗin dalilin rabuwa da mijina, amma har sai na sami mai irin matsalata." Zulaiha ta ce mata, "Ai kuwa ko ba za ki faɗa min naki ba, to ni kuwa zan gaya miki nawa. Domin ba don komai ba, don ina buƙatar ya zama darasi ga sauran mata irina. Ina buƙatar al'amarin da ya faru da ni ya zama izina ne ga mata irina." Maryam ta yi dariya za ta yi magana kenan wayarta ta katse ta da ƙara, yayin da ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta tare da faɗin, "Lovely." Ya ce mata, "Mai, kin je gida ne?" Maryam ta ce masa, "A'a, ban je ba, na bi ta gurin cin abinci ne, idan na gama yanzu zan wuce." Ya ce mata, "Haba Maryam, sai ka ce gidan ya Jamilun babu abincin da za ki ci? Kin san fa ba na so kina yawo ke kaɗai." Maryam ta gano kishi a tare da shi, don haka sai ta ce masa, "Kar ka damu, ba ni ɗaya ba ce." Ma'azam ya ce mata, "Ke da waye?" Maryam ta yi saurin katse shi tare da faɗin, "Wasu ne da muka haɗu da su a wajen salon." Ma'azam ya ɗan yi jim, ran shi ya matuƙar sosuwa sosai sosai. A zuciyarsa ya ci gaba da magana yana faɗin, "Ba dai har Maryam ta soma kwashe-kwashen ƙawaye ba." Maryam ta katse masa tunaninsa tare da faɗin, "Lovely, kana jina? Gashi ku gaisa." Maryam ta saka wayar a handsfree sannan ta ajiye ta a tsakiyar teburin gabansu. Cikin zumuɗi Zaliha da Farida suka haɗa baki wajen cewa, "Yallaɓai, ina yini?" Mu'azzam ya amsa musu, "Mun wuni lafiya." Suka ce, "Lafiya ƙalau." Cikin dakewa da jin kai irin nashi ya ce, "Ya yi kyau."
Bana yau shirin karatu, gashi na yi latti kuma lattin da.
Muna ƙara roƙon ma'abuta wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa taimaka mana da comment da kuma like da sharing. Hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Damana gashi hadari ya haɗo da safe, ni kwana ɗumauce ina tunani da dafe-dafe, zuciya tana ce.